Gaya musu wanda suka son in aura ɗin, na ce ban son shi. Ga wanda naka so. To sun ce su duk sun hitar da hannuwansu cikin aure na. Shi yasa na zo nan.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza.
A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Balkisu Suleiman Zuma.
A ina?
Balkisu Suleiman Zuma.
A daga ina?
Nan Gusau, amma dai asalin Ƙaura nake.
Shekarunki nawa?
20.
Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tafe da ki?
Zuwa na yi akan yan uwana da ƙanin babana da suka so su yi man auren dole, kuma na gaya musu wanda suka son in aura ɗin, na ce ban son shi. Ga wanda naka so. To sun ce su duk sun hitar da hannuwansu cikin aure na. Shi yasa na zo nan. Don na yi da tafiya ta zan yi, sai yayata ta ban shawara, wata 'yar uwata ta ce gwara dai in zo nan, za a iya yin wani abu a kai.
A suwaye cikin 'yan uwan naki, suwaye suka nuna ba za a baki wani kika so ba?
Da uncle ɗina, mijin yayata, da kuma yayata, da su ƙannen babana.
A mahaifinki baya nan ne?
Eh, ya rasu.
Mahaifiyanki ba?
Ita ma ta rasu.
Ke a taƙaice dai marainiya ce?
Eh.
Kina hannun waye cikin su?
Ina hannun yayata ne da mijinta, shi ma ɗan uwanmu ne.
A to wanda suka ce ba za ki aura ba, akwai wani abu da yake yi wanda ba su ne, ko kuma wanda ya saba wa addini haka?
Eh, abokin shi ya zo ya gaya man da kanshi cewa yana shaye-shaye kuma yana bin mata.
Shi wanda suke so su baki?
Eh.
To me yasa su wanda kike so, akwai wani abu sun haka ga wanda kike so yasa ba za su dake aure shi ba?
Ba wani aibi da yake da shi, tunda ba su ma taɓa zaunawa sun yi magana da shi in ba ta waya ba. Kawai dai wai yana nesa da ni, yana Kano kuma baya aikin gwamnati.
Ok, shi wanda kike so ba nan garin yake ba?
Eh.
Shi kuma wanda suke so ki aura?
Nan garin yake.
Ɗan nan ne?
Eh.
A to yanzu me yake buƙata wannan, ga ki a wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam. A to me yake buƙata?
Ni gaskiya aure naka so in yi, kuma sun ce sun cire hannunsu cikin aure na. To kuma ni ban san ya zan yi ba, da na ce zan tafiya ta mu je can mu yi auren mu. To kuma sai dai an ka ban shawara an ka ce in zo nan, ai za a iya yi min wani abu.
Allah ya sa mu dace. A gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sulaiman Stajen yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan Allah ta kawo koki a gaban ku cewa za a yi mata auren dole, amma na za a bata wanda ba ta so, kuma akwai wanda ta so. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi ma al'amarin dole?
So kira na ga uwayen yara shine su guje ma ɗaya auren dole ko kuma tursasa yara su kaɗa su ga halaka ko kuma shiga cikin halin kakanikayi. Idan ka zagaya za ka tafiya Kano, Kaduna, Lagos, Tafa, idan ka isko tashoshin masu abinci, za ka isko ƙananan yara ne ko mahi yawancin su duk sukan tafi akan aikin zuciya, musamman auren dole. So yanzu haka akwai nake da muka yi na Shinkafi, wanda yake wata yarinya mai shekara 11, mahaifinta ya yi tsayin gwamin jaki cewa sai dai a mutu ba za ta aure wanda take so ba, ita ma ta yi tsaye sai dai a mutu. Kuma yarinyar ta yi karatu mai zurfi. So iyaye sukan ɗauki ɗiyarsa su yi karatu mai zurfi kuma su dawo su ce za su tursasa musu auren wanda ba sa so. Ni ina ganin wannan kuskure ne. Bisa ga haka, insha Allah wannan yarinya za mu ɗauki matakin da ya dace na ganin cewa an dawo daidai. Wannan yarinyar da ake magana ta farko mai shekara 21, yanzu haka mun yi haɗaka da hukumar Hisba ta jihar Zamfara, mun rubuta ma Council of Ulama, ƙungiyar majalisar malamai ta jihar Zamfara, mun yi raising ɗin matsalar na gaban mai martaba mai alfarma Sarkin Musulmi Sokoto. Mun kai abun duk inda ba ka tunani, kasancewa kada a ce muna ma addini shishigi ko kuce ko hawan kawara. So muna so a shigo a call attention na kowane ɓangare, saboda haihuwa ba wasa ba ce, amma kuma dole mu rescue na rayuwar ita yarinya don ka ta faɗa mahalaka. So insha Allah muna ganin kuma wannan za ta kai ƙarshe, saboda mi ita ƙungiyar human right tana magana ne akan doka kai tsaye.
Amma mun dibi cewa mu musulmi ne, dole mu dawo mu taimaki addinin mu. A dawo a yi haɗaka da malaman jihar Zamfara da hukumar Hisba da ainihin ma'aikatun shari'a don mu samu ga cewa an cimma gaci. Ba ma so mu yi tsaye mai magana akan doka kai tsaye ko mu karkata akan doka kai tsaye, tunda mu duk musulmi ne. Kuma ita kanta wannan yarinya, insha Allah za mu invite da mahaifanta, mai shekara 21, wadda ta yi attempting din barin gida, kuma ta taɓa yunkurin shan fiya-fiya ta kashe kanta ko ta salwanta ko ta ma gari. Yanzu ta zo ne bisa ƙarshen shawarorin su mutane don suna ganin cewa in ta zo nan za a taimake ta, kuma nan ne wuri na ƙarshe inda mutum na ganin cewa in ya zo zai samu agaji. Kuma da izinin Allah za ta samu agajin, kuma za mu yi duk mai yiwuwa kasancewa tana marainiya ta zo inda uwa da ubanta suke nan wurin. Insha Allah za mu shiga ciki don ka ɓata zumuncin in masu ganewa ne, mu tattara su wuri guda, mu yi amfani da aiki na daidai a zuwa abin da ya kamata. Idan kuma su gane ba, za mu ɗauki matakin doka kai tsaye a yi abin da ya kamata insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis, muna zaune a Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 081324955. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji